Hadiza Gabon ta gamu da wani irin masoyi. Abba Hikima ya mayar wa Maryam Booth martani. Fitacciyar jarumar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon ta gamu da wani irin masoyi mai abin mamaki, irin wanda Malam Bahaushe yake cewa maƙale mata mammanne mata, wato wanda duk abin da za a mai ba zai daina soyayyar da yake ba. To za dai mu iya cewa ba wannan ne karo na farko da jarumai suke fama da irin waɗannan masoya ba, domin ko wani ma in kaga abin da yake yi akan soyayyar da yake wa jarumai, abin sai ya ɗaure maka kai. Saboda akwai ma wanda ya fi ƙaunar jarumai fiye da yadda yake ƙaunar iyayensa, waɗanda suka haife shi kuma suka ɗauki ɗawainiyarsa har ya girma ya zama mutum. To shi dai wannan masoyi na Hadiza Gabon mawaƙi ne wanda ya daɗe yana fafutukar yadda za a iya ganta ido da ido, kuma ya rera mata waƙoƙi ɗai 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 har guda bakwai duk ita kaɗai, don haka yake neman ta domin ya bata waƙoƙin kuma ya nuna mata a zahiri irin tsananin ƙaunar da yake mata. To amma sai dai Gabon ɗin ta gaya wa masoyin nata cewa ba sai ya rera mata waɗannan tarin waƙoƙi ba, sannan za ta gane cewa yana son ta. Ko addu'o'in fatan alkhairi yake mata ma hakan ya isa ya wadatar. Sai dai masoyin na Hadiza Gabon ya ce allamfur bai yadda ba, waƙoƙi kuma akan ta yanzu ma ya fara, don haka sai dai ta yi haƙuri, amma ba zai daina yi mata waƙoƙi ba. Bar dai ku ga yadda ta kasance tsakanin Hadiza Gabon ɗin da wannan bawan Allah mai tsananin ƙaunarta.
Ba kun ba ne.
Kana ji, idan kana son mutum, there are so many things you can do without even singing for them. Za ka iya kai min addu'a idan
Wallahi anti na rasa Allah ki dinga duba wallahi ko yanzu gida zaki duba wannan live wallahi I always pray for you, wallahi tallahi wallahi idan zan yi comment, idan zan miki comment.
Kamaluddin Miyatti.
Duk comment da zan miki wallahi sai na miki fatan alkhairi.
To ai shi it's enough, it's even better than waƙan da kai har guda bakwai. Ya sunanka?
Isa Rui.
Haba Isa, haba Isa. Waƙa bakwai, Allah na tuba. To ai destiny ɗin yana wahalar da kai. Ko baka lura ba?
So sai na lura amma yeah, still I cannot give up, mama. I cannot give up. I'm sorry, I cannot give up, ma.
Okay. Zaka ci gaba kenan.
Wallahi mama.
Okay.
Insha Allah, in dai akan miki fatan alkhairi ne, wallahi this from beginning.
No, the fat ban ki maganan fatan alheri ba, amma fatan alheri daban, waƙa daban. Waƙa guda bakwai.
To shikenan. Six ɗin nan kake, amma wanga these five things about the actress Mrs. Aliyu Gabon. Five things. Hadiza, please and please help and listen to.
Okay, zan ji.
Okay.
Zan saurara insha Allah.
To Allah da ya kyauta. A ɗaya labarin namu kuma, Barista Abba Hikima ya mayar wa Maryam Booth zazzafan martani dangane da wata magana da ta yi akan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To kamar dai da kuka sani, injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Sannan shi kuma Atiku Abubakar yake yin takarar shugaban ƙasarsa a jam'iyyar PDP mai alamar lema. To ita dai Maryam Booth ta kasance tana goyon bayan Atiku Abubakar ne, shi kuma Abba Hikima yana goyon bayan Kwankwaso. Don haka Maryam Booth ta fito ta yi wata magana akan Kwankwaso wadda kwata-kwata ba ta yi wa duk wani masoyin Kwankwaso daɗi ba, wanda hakan ya sa Abba Hikima ya fito ya mayar mata da zazzafan martani. A cikin bayanin da Maryam Booth ta yi, ta nuna cewa zaɓar Kwankwaso tamkar asarar ƙuri'a ne, domin kuwa Kwankwaso mutum ne wanda ba ko ina aka san shi ba, sannan jam'iyyarsa ma ƙarama ce, kuma ba a cin zaɓen shugaban ƙasa da ƙaramar jam'iyya, in ji Maryam Booth. Don haka Maryam Booth ta yi kira ga kafatanin mutanen arewacin Najeriya akan cewa kasi asarar ƙuri'arsu, inda ta ba da shawara da cewa kowa ya zaɓi Atiku Abubakar saboda shi ne ke cikin babbar jam'iyya kuma shi ne wanda kowa ya san shi. Bari da yanzu ku ga bidiyon a taƙaice domin ku ji martanin da Abba Hikima ya mayar mata.
Ba a cin zaɓe da ƙaramar jam'iyya, jam'iyyar da a wani guraren ma ba a santa ba. Mutum ɗaya baya cin zaɓen shugaban ƙasa ba tare da wasu ginshiƙai ba. Don haka kada mu lalata ƙuri'unmu na arewa.
Sunan Abba Hikima Fage. Sannan kuma a dokokin Najeriya babu wani abu da ya ce akwai ƙaramar jam'iyya ko babbar jam'iyya, dukansu ɗaya suke a gaban doka. Hasali ma APC kafin yanzu a ƙaramar jam'iyya ce, ba wanda ya santa, haɗaka ce aka yi aka haife ta. Saboda haka babu wani babbar jam'iyya ko ƙaramar jam'iyya.
Wani abu ne da 'yan siyasa suke amfani da shi domin su wanke kwalanmu, domin su gusamar da tunaninmu da hankalinmu. Mu ne babban jam'iyya, mu mutane, mu ne ƙaramar jam'iyya. Mu muke da dama wadda Allah ya ba mu a hannunmu na mu taru mu abin da ya kamata, mu zaɓi shugaba na gari, shi kenan ya zama babbar jam'iyya. Da kansa za su dinga rigirgen shiga daga sanda aka ce Rabiu Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ina tabbatar muku wannan 'yan siyasan masu san rai da kansu za ku ga sun koma suna shiga cikin wannan sabuwar jam'iyya.